Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na farraƙo. Mun zo muku da laƙani na farraƙo mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Abin da ake nufi da farraƙo shine raba saurayi da budurwa, ko raba namiji da mace, ko raba mace da mace, ko raba namiji da namiji. Mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma kuma sai aka fahimci a wannan soyayyan nasu babu alkhairi a ciki. To idan ana so a raba su, to idan an yi amfani da wannan sirrin za su rabu. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, sai aka fahimci a wannan ƙawancen nasu, a wannan abokantakan nasu ba alkhairi. Za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, ko ubangida da yaransa, ko kuma kana da ɗa ɗanka yana yawo da mutanen banza ka hana shi yaƙi, ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zo yake cutar da ita, yake zaluntanta, yake ha'intanta, yake musguna mata, yake zuwa mata da munanan ɗabi'u, yake zuwa mata da munanan halaye wanda shari'a ba ta yarda da su ba. To za a iya amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allah wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙo. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, sai iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin da yake zuwa wajen 'yar tasu ba mutumin kirki ba ne ba, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba ta da shi. Ko kuma iyayen saurayin ne ɗanku yake zuwa wajen wata yarinya zance, sai kuka samu labari ai wannan yarinyar ba kamammiya ba ne, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba shi da ita. Ko kuma kana da 'ya, to tana ƙawance da wata, sai ka samu labari ai waccar yarinyar da 'yarka take ƙawance da ita ba mutuniyar kirki ba ne. Za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka raba 'yarka da wannan yarinya. Ko kuma kana da ɗa, ɗanka yana yawo da mutanen banza, ko yana abokantaka da wasu ne wanda ba mutanen kirki ba, ka hana shi yaƙi, ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka raba shi da su. Ko kuma ubangida ne da yaransa, sai aka samu yaron yana cutar ubangidan nan, ko kuma ubangidan ne yake cutar yaron, ko kuma dai makamancin haka, ana so a raba su, to yi amfani da wannan sirri. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zo yake cutar da ita, yake zaluntanta, yake ha'intanta, yake musguna mata, yake zuwa mata da munanan ɗabi'u, ko yake zuwa mata da wasu halaye marasa kyau munana, masu munin gaske, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. To 'yan uwa, sai dai har wa yau, har kullum, har gobe muna daɗa ba ku haƙuri da ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Gaskiya a bisa tsarin mu yanda muke ba da sirri na farraƙu shine, gaskiya mu ba ma faɗan ga yadda ake yin sirrin har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya faɗa mana ga akan abin da zai yi. Idan mun ga wannan abin ya dace, ya kamata, ya cancanta, to. In kuma mun ga wannan abun bai dace ba, bai kamata ba, bai cancanta ba, dama ban faɗa ma ba ne mutum ya je ya yi. To insha Allahu wannan dai.
Shi ne a taƙaice. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako iri-iri. Idan mutum yana yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, yana so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, muna ba da taimako. Idan mutum ko mace ko namiji mutum yana fama da matsala na rariyar hannu, muna ba da taimako. Ko kuma mace budurwa ko bazawara kina neman mijin aure baki samu ba, to ki tuntuɓe mu insha Allah. Ko kuma idan saurayi kana so, kana da budurwa kana so mallaka ko mallakar miji ko mallakar budurwa ko bazawara. 'Yan mata da zaurawa ma, idan mace kina so za ki mallake saurayinki ko bazawarinki, ko mutum yana da ubangida yana so zai mallake ubangidansa, ko kuma mutum ya yi karatun boko yana neman aiki a gwamnati ko a wani kamfani bai samu ba, to duka ka tuntuɓe mu. Insha Allahu za mu ba da taimako da yardar Allah. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.